Wannan raddi ne zuwa ga Barista Ishaq Bawahabi, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda saboda ƙiyayya da masussuka, saboda faɗa da masussuka, ya zo ya ƙaryata Ƙur'ani, ya zama har yana challenge ɗin Alƙur'ani, yana koya ma Kiristoci yadda za su muƙabalanci musulmi ta hanyar su fito su ce ai duk cikin Ƙur'ani babu inda Allah ya ce a so annabi, bacin kuma ƙarya ne. Barista Ishaqa, kana da awan kasan Ƙur'ani, ashe kai kwankoni a cikin ilimin Alƙur'ani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai tasirihin nassi al-ishari wanda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kaso ni da fi'ili amri. Ƙarƙashin ayan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ayat suratu Ali Imrana aya ta 31, akwai malamai masana tafsirin Alƙur'ani na duniya wanda suka tabbatar da wannan umarni ne kuma fi'ili amri ne, kuma abin da ake nufi nan Allah ce waye to ku so manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, suka ce ma'anar shi fa ahibbuni, annabi ya ce to ku so ni. In kun ce kuna son Allah to ku so ni, ni manzon Allah. Wannan fi'ili amri ne yadda ka nema. Saboda haka wannan 500,000 ɗin ni ma na san na ci wannan 500,000, amma ni ma na raba ma 'yan comment section. 'Yan comment section, ku je wajen Barista Ishaka ku ansa kuɗin ku naira 500,000. Ya ce babu ayar da aka ce Allah manzo Allah ya ce ko kuma Allah ya ce a so annabi Muhammadu. Gashi kuma zan kawo mai maganganun manya-manyan malaman tafsiri wanda suka tabbatar da cewa ma'anan ba fattabi'uni shine fa ahibbuni, ku so ni. In kun ce kuna son Allah to ni ma annabi Muhammadu ku so ni. Ta harcen Allah annabi ya ba da umarni a so shi. A ƙarƙashin wannan akwai Sahal bin Abdullahi Tustari wanda ya yi wafati hijiran manzon Allah 283, kaga tsakanin shi da ma'aikin Allah ko ƙarni uku ba kai ba. Ya ce wannan ayat tana nuni ne a cikin tafsirin shi, tafsiru Sahal. Ya ce wannan ayan ma'ananta wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ai ma'ananta fa ahibbuni, in kuna son Allah to ni ma ku so ni. Wannan umarni ne na Allah, umarni ne na Alƙur'ani. Ya ce alamatu mahabbatillah, alaman san manzon Allah sallallahu alaihi san Allah ittiba'u rasulillah, shine bin manzon Allah. Dan ya nuna maka aya tana magana ne akan soyayya, sai ce li annal mahabbata tujibul muwafaqata, domin ita soyayya tana wajabta dacewa da abu, tana wajabta biyayya. Sai ce fasarraha bi annal ittiba'a, ya bayyana lalle biyayya thamaratul mahabbati, ita ce ya itatuwar soyayya. An fahimta ko? Yar itatu fi haqiqati ta'abirin a haƙiƙanin fassaranta. An fahimta ko? To saboda haka in ka duba cikin wannan tafsiri zaka gani abin da ake nufi fattabi'uni shine fa ahibbuni, kaso ni. Ga fi'ili amri yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce a so shi. Sannan idan ka duba cikin ainihin Lada'ibul Isharat na Abul Qasim al-Qushairi wanda yayi wafati hijiran manzon Allah 465, shi ma ya ce la tasihu da'awa mahabbatillahi, ba ta inganta da'awan san Allah illa bi mutaba'atir rasul, sai da biyayyan manzon Allah. Sai ce la'annal mahabbata, domin soyayya hiyal ittiba, aka ainul ittiba, ita ce ainihin biyayya. To kaga ashe nan da aka ce fattabi'uni, to li'annal mahabbata ainul ittiba, soyayya dai ita ake nufi a nan, ita ce ainihin bi. Ai sai ka so mutum zaka bi shi. Sai ka so mutum zaka bi shi. Soyayya ake fara yi kamun ai biyayya. Ba a yin biyayya sai da soyayya. Ba a biyayya in baka san mutum baka taba bin shi, sai ka so mutum kake bin shi. To Malam Abul Qasim al-Qushairi ya ce ayan nan tana nufin kusoni da fi'ili amri. Na biyu kenan. Na uku akwai Abu Hamid al-Ghazali, al-Imamu al-Ghazali. Ka duba cikin Ihya Ulumuddin, wanda shi ma yayi wafati hijiran manzon Allah a 505 daidai. Yace al-mahabbatu sadiqa, ya ce shi ma dai wannan ayar abin da ake nufi soyayya ake nufi. Yace al-mahabbatu sadiqa taqtadi tashabbuha bil mahbubi. Yace soyayya da ake nufi a cikin wannan aya fattabi'uni fa ahibbuni ake nufi, to soyayya ta gaskiya taqtadi at-tashabbuha, tana zartar da kamanceceniya bil mahbubi, da abin da ake so, maf'uli kenan. Wal iktida'a bihi, da kuma wal iktida'i bihi, da kuma koyi da shi. Fahima min hadhihi ayati, Ya fahimta daga wannan ayan annal ittiba'a, lalle biyayya, huwa ta'abiru sadiqu anil mahabba, shine fassara ta gaskiya da take fassara soyayya. An fahimta ko? Sai an so mutum tukunna ake bin shi, ba sai an bi mutum ake son shi ba. Sai an fara samun soyayya. Wallahi duk mutumin da baka son shi ba za ka bi shi ba. Saboda haka maganan cewa wai ai sai ka bi mutum zaka so shi ƙarya ne wannan. Sai ka so mutum zaka bi shi. An fahimta ko? Sannan akwai Ibnu Ata'illahi Askandari, an gane ko? Wanda shi ma yayi wafati hijira 709. Shi ma ya ce ma'anan fa'ahibbuni fa fattabi'uni ce fa'ahibbuni shine ku so ni. In dai kuna son Allah, to ni ma Annabi Muhammadu ku so ni, da nassin Alqur'ani. Yace wa kullu muhabbatin la tashhadu laha almataba'a fa hiya da'awa kazibatin. Dukkan soyayyar da ba ta shaidawa ga biyayya, to da'awa ce ta ƙarya. Ashe soyayya akan fara kamun biyayya. Sai ce wa hadha ma'khuzun min ma'anal aya, wannan abu ne wanda aka riko shi daga cikin ma'anar aya, ai annal ittiba huwa al muhabbatul mutahaqqiqa. Wannan fattabi'uni abin da ake nufi shine soyayya ta tabbatacciya. Soyayya menene? Tabbatacciya. An fahimta ko? To saboda haka nan lallai ilalla shi a cikin tafsirin Zahiri, inda jamhurul mufassirina sun ce ma'anan fattabi'uni, su ma suka ce fa ahibbuni. Al-Imam Zahiru ya ce ma'anan fattabi'uni shine fa ahibbuni. Duk wanda ya ce yana so na, duk wanda ya ce yana son Allah, to ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Eh, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ga inda malamai suka tabbatar da cewa a cikin Qur'ani akwai inda Allah ya ce a so manzon Allah da fi'ili amri. Da saboda haka yan comment section, ni ma wannan 500,000 na ba ku, sai ku ansa a wurin ainihin wannan bawan Allah wanda ya da'awan cewa babu inda aka ce a so manzon Allah a cikin Alƙur'ani. Kai Barista Isaka, mai riban me zaka ci ka fito ka gaya ma duniya ba inda aka ce a so manzon Allah? To ai da mun san kiyayya ku da manzon Allah tabbatacciya ce. Kun fi son sahabbai da manzon Allah, kun fi girmama sahabbai da manzon Allah. To saboda haka gani ni na zo na tabbatar, in ka isa ka zo ka ce waɗannan abubuwan da na karanta babu su a cikin littattafan malaman tafsiri. Wala in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. To saboda haka zancen maganan kulin kana aba kuma a aje a gefe, ga wannan ayan fattabi'uni fa ahibbuni, wanda ya ce yana so na, haka na Ibn Abbas ma ya fassara shi, fattabi'uni fa ahibbuni, wanda ya ce yana son Allah to ya so ni, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.